Mutanen da suke makotaka da gidan su Fatima Abubakar, wacce aka kashe ta ita da 'ya'yayanta, yanzu haka sun bayyana wani al'amari na yadda kisan ya faru.
Suka ɗauki keke suka dinka musu fashin kwakwa. Ai danne su suka yi, suka dinka buga musu. Duk wanda aka ɗauka za ga kwalkwalwarsa a fashe, tana ihu, "Ku kashe min yara." Nan bayan layi yara ne suka fara ji. Sai wata mata ta zo wuciya, sai ta ce, "Kunji aljanu suna faɗa." Kaga mace ba za ta ɗauki magana yara serious ba. Masu fenti da suka ji wannan magana sai suka kashe MP. Suna ji sai suka ji ana "Wayyo Allah, Umar, ka ku kashe mu, Umar zan ma bayani." Sai suka zagayo baya, sai suka gaya Mario. Mario na leƙowa sai ya ga shi Umar ɗin da wannan wawan a sama. Ihu barawo, wallahi ihu barawo na farko, ihu barawo na biyu, duk unguwan nan ba wanda bai fito ba. Sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun ko su kuka tambaya, mun gansu, sun gamu.
To amma aka yi aka bar suka gudu?
Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne. Ai ko dan a kama su. Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gaba na aka ai da jini anan ɗinsa. Kawai abin da lokacin immediately abin na faruwa, na kira DSS, na kira custom, na kira immigration, na kira police. Ka manta DPO guda uku ne ya zo da assistant commissioner police, vigilante gaba ɗaya, da na Caranci da na Ɗorayi da na Kumbo, ba waɗanda ba su zo ba. Wajen gurin nan minti 5, 12:05, gurin nan gaba ɗaya jami'an tsaro ne ƙasa da sama. To ga mun ta inda suka fita. Ƙarfe nawa aka zo aka ɗauki guda ɗaya? Su kuma ina aka kama su?
Gaskiya ne.
Duk a gabana aka tisa su. Kawai abin da aka yi, an yi taku, jami'an tsaro sun nuna intelligence, sun wani abin da muke so. So da Nasiru Zango da muka waya da shi, abin da ya fara ce mun, dan Allah mutanen na a riƙe suka aka kashe su. Yara sun tunzura, sun ce wallahi sai sun kashe. To an kashe su, ta ina za a samu information? Sai Nasiru ya ce ana zargi an je an yi a Tudun Yola.
Kaɗan daga irin rawa da gudunmawar da makotan gidan su Fatima suka bayar kenan, kamar yadda kuka ji daga bakin ɗaya daga cikinsu daidai lokacin da al'amarin yake faruwa. Duk da cewar zuwa yanzu al'umma suna yin ca akan makotan kan cewar me yasa ba su kai gudunmawa ba ko ɗauki, to amma yanzu makotan ya sun warware zare da abawa na bayyana yadda suka ji al'amarin da kuma irin gudunmawar da suka bayar. Ko da cewar har kawo yanzu mutane suna ganin yaya za a yi har a ɗauki ran mutum ɗaya har biyu har uku har biyar har bakwai ba tare da makotan sun shiga sun iya kai wani ɗauki ba, duk da ƙara da ihu da ake ta yi. Wanda da kunnen ku kun ji makocin ya bayyana cewar sun ji irin ihu da ƙara da ake yi, wanda makota a ɗan mintuna kalilan suka kai ga wannan guri. Inda a wannan gabar mutane da dama ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, inda wasu suke ganin cewar mutukar a 'yan mintunan da ya ambata da jin ihu al'umma suka fito ga baki ɗaya, to ya aka yi mutanen suka samu damar aikata wannan aiki har na kashe rayuka bakwai? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.